Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar sarkin aljanu Tanimu Dari ya aiko da gwamnan Kano saƙo ta hannun wata matar aure da mijinta ya mata rakiya. Don jin kunshin saƙon sai ku kasance da mu.
Rufane ne suka bani saƙon kuma yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ya saurare shi.
To za mu kawo muku rahoto akan matsalar gane-gane inda haka kawai mutum zai ringa ganin wasu halittu ko ma ya ji ana taɓa shi. Gaba da gaban wai aljani ya taka wuta. Tsagerin nan da suka shiga ƙauyen ɗan sarai suka yi fashi da garkuwa da mutane sun yi ladabi a gaban kotu. Za mu ba ku labarin wani magidanci da ake zargin ya lakaɗa wa matarsa dukan tsiya har ta kai yau an yi jana'izarta. Shi kuma an ce zakara ya ba shi sa'a, ko da yake jami'an tsaro sun ce suna bincike. Kaɗan kenan daga cikin kunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu takaicu. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Kamar yadda kuka sani dai, shi fa shirin Inda Ranka hantsi ne leƙa gidan kowa. Kuma ma bisa al'ada muna buɗe ƙofa ga kowa domin ya ci gajiyar sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ya bayar da dama sake ba ƙaidi ga dukkanin ɗan ƙasa ya faɗi albarkacin bakin shi. Ji dai za mu ji mu kuma tsinci na tsinta idan mutane sun faɗi albarkacin nasu. Don haka ne ma a wannan fili babu abin da ba za a ji ba. Kaga kenan duk abin da ka ji, kar ma ka tsaya ka saki baki don mamaki. To a cikin batun bayar da damar faɗin albarkacin bakin ne yau muka karɓi bakuncin wani magidanci wanda ya ce shi sojan Najeriya ne a barikin Janguza. Amma fa shi rakiya yayo don koyon labai ya rako uwar gida ne Malama Bishira Muhammad Sani matarsa. Wata ita kuma take shaida mun cewar saƙo ne da ita da sarakunan rauhanai su mai martaba Tanimu Dari suka bata domin ta isarwa ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Malama Bishira ta ce bishara aka yi mata cewar lalle ta haɗu da gwamna fuska da fuska ta gaya masa wannan saƙo. A zantawanmu da Bishira ta ce waɗannan rauhanai sukan zo mata ne a wata siffa gefin asuba, kuma ta ce siffa ce ba ta mutane ba, ba kuma ta tattabarai ba, amma dai suna da fuka-fukai. Ta kuma ce tana fatan wannan saƙo nata zai isa ga mai girma gwamnan Kano.
Rufane ne suka bani saƙon kuma yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ya saurare shi. Kuma an bani umarni ba zan gaya ma kowa ba, daga bakina sai kunnen shi.
Shi wannan saƙon su rauhanan sun zo miki ne a cikin mafarki ko kuma sun zo miki ne a zahiri a farki?
A kowane lokaci suna zuwa min. Duk wanda ya san Rufane ya san akwai Tanimu Dani, ya san akwai Sarki Fidaraini, ya san akwai Sarki Ahmad. Suna da yawa ƙwarai da gaske. Suna zuwa min musamman da daddare idan ina addu'a. Ina addu'a za su zo min su gaya min saƙo wa suka ga yake buƙata, sai su faɗa min shi in je in isar masa da saƙon shi. Kuma alhamdulillah ba Abba Kabir Yusuf ne na farko ba. Ina roƙon al'umma duk wani masoyin shi wanda ya san yana son shi da gaske ya taimaka mini ya haɗa ni da Abba Kabir Yusuf. Za a taimaki al'umma Kano ga baki ɗaya. Ban taɓa ganin saƙon da aka nanata min, aka nanata min, aka nanata min irin wannan ba.
To su rauhanan misali a mafarki suke zuwa ne ko a zahiri?
Suna zuwa a mafarki kuma suna zuwa min a zahiri idan ina sallah.
Ya siffofinsu yake? Misali
A'a, ba sa zuwa min a siffan mutane kuma ba sa zuwa min a siffan tantabaru. Kawai dai suna zuwa min ne a siffa mai kyau, ba siffan aljanu ba, ba kuma siffan mutane ba, siffa dai mai kyau, ba ta razanarwa ba, ba kuma ta tsoro ba.
To mai sauraro, kowa da kiwon da ya karɓe shi fa, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Domin jin wannan zance sai kuma likitocin ƙwaƙwalwa suka ce a dakata, suna da hanzari. Domin idan an samu irin wannan lamari to fa ya dace a zo gunsu su yi 'yan tambayoyi kafin a ce komai. Dr. Awwal Salihu shine shugaban asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa na Dawanau, ya ce a fara zuwa gunsu a amsa tambayoyi gabanin zuwa gun gwamna.
Irin wannan in an ji shi, gaskiya dole sai an zauna da mutum, an yi masa cikakken bincike a tabbatar me yake fama da shi. Amma dai muna kyautata zaton akwai matsala da ya kamata a zauna a tattauna da su su biyun don a san menene yake faruwa da gare su.
To amma me mahangar masana harkokin aljanu da kwankwamai akan waɗannan irin batutuwa? Wannan yasa na taɓa alli da Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, wanda ya mana fashin baƙi kan aljanu da rauhanai da kuma da'awar wannan baiwar Allah.
Ɗan adam baya ta'ammali da su ba, kowa yake iya ta'ammali da su ba, su kuma ba sa fitowa su zo wajen ɗan adam dan su kawo masa wani saƙo. Don haka in sana wani gane-gane na waɗansu abubuwa kamar aljanu ko tana ganin hayal, abin da ake ce masa hatifi. Hatifi shine a dinga yi maka magana amma baka ji wanda yake maka magana ba, in kai waya ba za ka gan shi ba. Rohani ba zai zo ya kawo maka wani saƙo ya ce ka tafi ka gaya wani ba. To in haka ne ya tafi shi ya samu gwamnan mana ya gaya masa saƙon.
Dr. Muhammad Tahir Adamu kenan, Baba Impossible. Kamar yadda aka sani dai, akwai matsalar gane-gane ko kuma mutum ya ji an taɓa shi ko ka ji wasu maganganu a kunnenka wanda kai kaɗai zikau kake jin su. Wannan shi Turawa suke cewa hallucination. Kuma na ji wasu kakanninmu idan an kwatanta irin wannan batu sukan fassara shi da cewa gane-gane. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori ta nazarci wannan matsala, ga kuma bayaninta a kai.
Cutar gane-gane, wacce aka sani da hallucination a turanci, cuta ce da take sa ɗan adam shiga wani yanayi na jin abin da ba a faɗa ba a lokacin, wato dai jin maganganu kala-kala ko ganin wani abu da babu shi a wurin. Ko mutum yana zaune ko yana kwance ya ji ana taɓa shi ba tare da ya ga mutumin ba a inda yake, ko ɗanɗano ko kuma ƙamshin abin da gaba ɗaya babu shi a wurin da mutumin yake. Bincike ya nuna cewa akwai abubuwa da dama da suke jawo irin wannan cuta, kamar su matsalar ƙwaƙwalwa, shaye-shaye, lalura ta ido, cuta ta damuwa da kuma allurai da ake yi ba bisa ƙa'ida ba da sauransu. Masana sun ce warkewa daga wannan cuta ya danganta daga hanyar da aka bi wajen kamuwa da ita, kamar idan ka samu wannan cutar ne ta rashin samun isasshen bacci ko kuma shaye-shaye, to mutum zai iya daidaita rayuwar shi ta rage shaye-shaye. Dr. Abdullahi Sarki likitan ƙwaƙwalwa ne, ya yi ƙarin haske akan wannan cuta ta gane-gane.
Ba za a ce ba a warkewa ba, ana warkewa matuƙa. Ita asalin hallucination ɗin sign ne na cutar ƙwaƙwalwa wanda masu shi suke samun irin waɗannan abubuwan. In aka ba mutum aka ɗora shi akan magunguna da counseling, insha Allahu yana warkewa gabaki ɗaya.
To da fatan Allah ya raba mu da irin wannan cuta, waɗanda suke fama da shi kuma Allah ya ba su lafiya.
To an gaishe ki Zainabu Abu mai tagwayen suna. Malamai da dama na bayyana wani hadisi da ke cewar a biya lebura haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe. To amma abin mamaki, wasu mutane ne suke kukan cewar wani kamfani mai suna Saraf Energy sun ɗauke su aiki a ƙarƙashin kamfanin samar da wutar lantarki na KEDCO. Amma kuma sun shiga aiki wata da watanni, sau guda kawai aka ba su albashi. Yanzu kuma gashi an zo an ce an kore su, da haka suke cewar tunda dai an ce an musu korar kare da har ma da kwaso 'yan civil defense, to me yasa ba za a biya su kuɗin su ba? Ga wakilin Umar Abdullahi Sheka da ƙarin bayani.
Wasu da suke aiki a yankin Bacirawa da Ɗan Dishe sun yi mana ƙarin haske kan lamarin, ga kuma abin da suke cewa.
Rana tsaka ba tare da an ba mu wani notice ba ko dalili da yasa aka yi mana wannan abu, kuma ba su ba mu cikakken lokaci wanda za mu yi proper handing over ba, tare da cewa mun yi aiki shekara 2 ba tare da suna biyan mu albashi ba, kuma ba mu ga wata hanya da za a bi su biya mu wannan albashi ba. Shi yasa muka ce za mu zo mu complain.
Rana ɗaya an zo an ce within 2 days ka a ƙara ganin kowa a waje. Ka a ƙara ganin kowa a waje, in an gama aiki da kai a biya ka haƙƙinka. Yawa mu aikin ma waɗannan feeders ɗin shine tattara kuɗaɗen wutar lantarki da suka shafi waɗannan mashayar ta wutar lantarki.
Sai dai duk ƙoƙarin ji daga bakin hukumar rarraba wutar ta jihar Kano, amma hakan mu bai cimma ruwa ba, inda muka kira mai magana da yawun hukumar Muhammad Sani, amma bai amsa kiran da muka yi masa ba. Haka kuma mun tura mai saƙon karta kwana, amma bai ba mu amsa ba. Sai dai ma'aikatan na neman mahukunta da su yi duba da irin halin da suke ciki domin kawo musu ɗauki, kasancewar sun shafe shekaru suna aiki ba a biyan su.
To da fatan za a duba, domin lokaci ne na fama da ƙuncin rayuwa, za kuma mu ci gaba da bibiyar haƙƙin waɗannan bayan Allah. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To da wannan kuma bari mu shiga yankin Gaida, inda ake zargin wani magidanci ya lakaɗa wa matarsa ta aure dukan kawuka, wanda bayan an kai ta asibiti ta ce gagarin kuɗa. A yau ne ma da safe aka yi mata jana'iza a gidan mahaifanta da ke unguwar Fagge.
Wakilin Abba Isa Muhammad na da ci gaban labarin.
Muktar Mudi Spikin kawu ne ga marigayyar, ya mana ƙarin haske game da faruwar lamarin.
Dama ai harshe da haƙori ana iya sabawa. To amma kuma a ce duk abu da zai kai ga duka wanda zai bayuwa ga kisa, to wani abu ne ai kuma wanda ya girmama. Muna fatan gwamnati za ta shigo lamarin.
Ita ma 'yar uwa ga marigayyar ta bayyana kyawawan halaye da kuma irin rabuwar da suka yi da ma rabuwarsu ta ƙarshe.
Aisha mai hankali, mai nutsuwa, mai tunani, kowa na faɗa alherin ta ba ji wanda ya faɗi sharrin ta ba. Rabuwar mu ta ƙarshe ranar Juma'a da aka kai ta asibiti. Na ce anti ya jiki? Ta ce min da sauƙi, ni ma ba ni da lafiya.
Sai dai duk ƙoƙarinmu na jin ta bakin magidancin da ake zargi da dukan matar tasa, lamarin da ake zargi ya sanadiyar rasuwar tata, hakan mu bai cimma ruwa ba, domin kuwa ba mu iya yin tozali da shi ba, sakamakon zargin arcewa da aka ce yayi. Mun kuma yi ƙoƙarin tuntuɓar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai ya ce suna kan bincika wannan lamari.
To sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu, kuma shi wannan mijin nata idan guduwa ya yi sai mu ce Allah ya dare shi gida. Idan kuma har wani uzurin ne ya sa shi wani balaguran, to sai mu ce gashi fa ana zargin sa da kisan matarsa, ya kamata ya zo ya kare kansa. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah da yake roƙon bayan Allah a taimaka masa bisa halin ciwon mafitsara da yake damunsa. Wannan bawan Allah ya ce an rubuta masa kuɗin aiki naira 45,000, amma ya buga ya buga bai samu ba. Da haka yake roƙo a taimaka masa. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah da ke neman naira 35,000 a asibitin koyarwa na Malami Kano. Ita ma ta ce ta buga ta buga bata samu ba. Da haka take roƙon bayan Allah a ceto rayuwarta. Sai kuma saƙon wasu matasa daga Tamburawa da suka aiko da naira 25,000 suka ce a biya kuɗin wasu marasa lafiya. Waɗannan bayan Allah matasa sun ce a yi musu addu'a bisa wata niyya ta alheri da ke zuciyoyinsu. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya sanya muku albarka, ya biya muku dukkanin buƙatunku na alkhairi. Yanzu kuwa lokaci ya yi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Mun kasance mu biyu a gurin mai gidanmu wanda yake iya ƙoƙarinsa wajen kwatanta adalci a tsakaninmu. Ni ce amarya, amma babu wata alama da wani zai gane ya fi son ɗaya a tsakaninmu. Kwanci tashi bayan haihuwata ta uku na fahimci ina narka wata shahararriyar ƙiba. Duk wanda ya sanni a baya in ya ganni a yanzu sai ya yi mamaki. Har ta kai mijina da kansa yana tanka min yana kira na 'yan lukuta. Sannan a hankali ƙibar ta fara damuna, musamman da na fahimci kamar hankalin mijinmu ya ɗauke daga kaina. In ka ji yana wasa da dariya, to a ɗakin uwar gida yake. Tashin farko abin da ya fara zuwa raina shine ya canja min ne saboda ƙibar da na yi. Ai kuwa na bazama neman maganin rage ƙiba. Aka yi dace wata ƙawata ta bani wani ƙullin garin magani, ta ce in zuba cokali 2 a kunu ko a shayi na tsawon kwana 7. Ni kuwa saboda abin ya dame ni, zubin farko na antaye cokali 5 na kwankwaɗe abina. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci cikina ya murɗa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Bashir Sharfaɗi, Zainab Aminu Bakori, sai kuma Zinnira Garba Balladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.